Shin kun san da cewa a online ɗin nan na taɓa tattaunawa da wani a ɓangaren kasuwancinsa, wanda ya kawo mun list na mutum biyar wanda suka fi muhimmanci a kasuwancin shi na online da yake gudanarwa, wanda kuma mutum na farko da ya saka a list ɗin fari bai yi muhimmancin mutum wanda yake na biyar ba a wannan list ɗin nasa? Abin da yake nufi a nan shine, na tambaye shi a farko cewa a online ɗin nan su waye yake gani mutum ɗaya zuwa biyar wanda sun fi muhimmanci a business ɗin shi da yake yi. So ya kawo mun list mutane biyar. Na tambaye shi mutum na farko da ya saka a wannan list ɗin, me yasa ya saka shi? Ya gaya mun cewa wannan mutumin na farko akwai lokacin da ya taɓa siyan kayan shi na tsawon ₦16,000 a online ɗin. Na ce mishi na'am, na ji wannan. To mutum na biyar fa, me yasa ka saka shi a shine ƙasa gaba ɗaya? Ya ce wannan mutumin shine wanda ya fi sayan kayansa mafi ƙaramci, misali gurin cinikayya. So.